ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأهل بيته وسلم. Godiya mai tarin yawa, mai tarin albarka da daraja, ga shi bisa yardan Allah da ganin damansa ya haɗa fuskokinmu a wannan wuri, a wannan rana, a wannan wata, a wannan dare, don gabatar da waɗansu ayoyi daga cikin littafin Allah ko ma Ƙur'anin baki ɗaya. Hikiman da ya sa ake yawan karanta Alƙur'ani cikin watan Ramadana, don mala'ika Jibril, Allah ya ƙara masa yadda, yana saukowa a cikin watan Ramadana suna yin takara na wannan littafi mai tsarki. Da wannan shi yasa aka so musulmi ko musulma su zama masu ƙoƙarin yawaita karantawa Alƙur'ani a cikin dare da karantawa haka kawai da kuma fassara shi domin neman dacewa da yarda ga Allah Tabaraka wa Ta'ala saboda wannan littafi mai tsarki. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar ɗazu nan cewa ainihin mai majalisin yana da waɗansu ƙudurori wanda idan ya ce sai ya gama waɗannan uzurori ne, to gaskiya za a iya samun matsala, jama'a za su yi ta zuwa ba su samu sun an yi karatu ba. To da wannan sai bani dama cewa maimakon a bar filin haka kawai, da na zo na riƙe masa wannan fili, lokacin da ya gama gabatar da wannan program nashi, to insha Allah zai zo ya ci gaba daga yadda aka tsaya. Malam ya gaya mana cewa ana cikin wata sura mai albarka wanda ake kira da suna Suratul An'am. Kuma malam ya gaya mana abubuwan da suran take ɗauke da shi, da irin darajojin da ke cikin suran, da irin ni'imomi da ke cikin suran, da irin bayanai da ke cikin suran, da kuma karantarwa da wannan suran take yi. Kowace sura daga cikin Alkur'ani tana da wata karantarwa hasatan wanda take yi, kowanne da irin baiwa da kuma bayani da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi. Wannan ayan da za mu fara karantawa, Allah ya saukar da ayan ne don ya mai da raddi, ya mai da raddi bisa mummunan kalma da izgili da waɗanda ba su yi imani da wannan littafi ba suke ma Ƙur'ani, kuma suke ma wanda aka aiko shi da Alƙur'ani, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi tsawon shekara 23 ake saukar masa da wannan littafi. Ya yi shekara 13 a garin Makka, da ya koma Madina ya ƙara shekara 10. Bayan ya kai shekara 40 aka ba shi risala. Shekara 13 a garin Makka, shekara 10. Kaga shekarun baki da totally ya zama shekara 63 kenan. Wannan littafi, littafi ne maganan Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma Allah ya tsare wannan littafi ba kamar sauran littattafai ba da mabiyansu suka jirkita su. Amma Qur'ani Allah ya ce, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Mu muka saukar da zikir. Azzikra huna yani Alqur'an. Abin da ake nufi da zikir a nan ana nufin Qur'ani. Mu muka saukar da Alqur'ani, mu kuma za mu tsare shi. Shi yasa babu wani abin da zai shafi Alqur'ani. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata matsayi a wurin Allah wanda Allah ya bashi. Na farko, idan ka tafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai abin da Allah yana tsayawa gefe ne ya ce, "Annabi, ka ce kaza." Akwai kuma wani wurin da idan ka tafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah sai ba Annabi haƙuri. Ya ce, "Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul." Ka yi haƙuri kamar yadda manya-manya cikin annabawa suka yi haƙuri, ya Rasulullah. Wani wuri a ce, "Ya Rasulullah, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, wala takun ka sahibil huti." Kar haƙurin, kar ka zamo kamar ma'aboci kifi. Wani wuri a ce, "Ka yi haƙuri, wa ma sabruka illa billah." Haƙurin nan ba za ka yi don kowa ba sai don Allah. An gane ko? Wannan shine abubuwan da ke karantarwa kenan. Bismillah. Qul ayyu shay'in akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى، قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Allah ya ce Qul ayyu shay'in akbar shahada ya Rasulullah, ka ce ma waɗannan kafirai ko mushrikai ko Yahudawa ko Nasara waɗanda suke izgili, wannan ya ce ma wani, washin abin da Muhammad yake faɗa gaskiya ne? Wannan ya faɗa ma wannan, wannan yaya gaskiyar maganar manzo sallallahu alaihi wasallam? Sai Allah ya ce kurka ce ayyu shay'in akbar shahada, wani abu ne yafi girman shahada? Bi ma'ana wani abu ne yafi girma ɗan adam ya riƙe a matsayin shahada ko abin da zai shaida da shi? Allah ya ce ka ce kulillah, Allah shine yafi dacewa ga ɗan adam ya riƙe shi a matsayin abin shaidawa. Shahidun baini wa bainakum, Allah ya isa ya zama shine mai shaida tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an min umarni ko wahayi ga wacan nan littafi. Wa uhiya ilayya, an min umarni ko wahayi a gare ni ga hadha alqur'ani, ga wannan littafi mai girma. Li'unzirakum bih, dan in gargadar da ku da wannan littafi. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce masu waɗannan mutane an yi wahayi zuwa gare ni hadha alquran, da wannan littafi mai tsarki, li'unzirakum bih, dan na yi gargaɗi gare ku da wannan littafi, wa man balaga, da ma wanda wannan sako ya isar masa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. A innakum latashhaduna, yanzu ku za ku ringa shaidawa, za ku ringa tabbatarwa kuna masu shaidawa, anna ma'allahi alihatan ukhra, lallai tare da Allah akwai wani abin bauta na daban. Za ku ringa tabbatar da haka, alhali Allah ne shine ya halicce ku, ya ciyar da ku, ya azurtar da ku, ya muku komai da komai. Yanzu za ku riƙe shi kuma ku sake riƙe wani daban wanda shi ba Allah ba, ya zama ga Allah ga wani Allah daban, zama ku shuna abin bauta. Allah ya ce to ku gaya ma waɗannan mutane, qul la ashhadu, idan ku kun shaida gumaka sun yi tarayya ga Allah, to ni ba zan shaida haka ba, ba zan taɓa yadda ba, ba zan shaida ba. Ni na san Allah shi ɗaya ne kawai, shine abin bautawa, shine mai bayarwa, shine mai azurtawa, shine mai yin komai da komai. Allah ya ce ka gaya musu haka, qul inna ma huwa ilahun wahid, abun sani kawai abun bauta dai guda ɗaya ne, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa innani bari'un mimma tushrikun, ni ina mai barranta ko na yi bara'a daga abin da kuke hada Allah tarayya, kuke tarayya ga Allah da shi, wato kuke hada Allah da gumaka, kuke hada Allah da wani wanda ba abun bauta ba, alhali Allah nan shine ya muku komai da komai. Ai ma akwai wauta a nan, kai za ka sassaka abu ko ka gyara dutse ko ka sassaka itace, sannan ka zo ka aje shi ka ce kuma shine abun bautanka. Ai ma abin da ya kamata a bautawa, ai shine ya kamata ya bauta maka tunda kai ka sassaka shi, alhali kuma sai ya zama kuma kai ne kake bauta masa. Ai akwai wauta a nan. Kaga Allah yana masu jan musu kunne ne da su sani cewa babu wani abin da za a yi bauta da shi da gaskiya sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine abin bauta kuma bai tsaya a gare su ba. Wannan na karantarwa da mu baki ɗaya. Dan adam, duk wani abin da dan adam zai a rayuwarsa, ya tabbatar da Allah shine ubangijinsa, shine mai azurtawa, shine mai ciyarwa, shine mai sa lafiya, shine mai sa rashin lafiya, shine mai jarabtan jiki, shine mai jarabtan mutane, shine mai ɗaukaka mutane, shine mai kaskanta mutane, shine mai azurta mutane. Dan adam sai ya tabbatar da wannan kafin ya zama mai cikakken imani. Ai an gaya mana rukunan musulunci guda biyar ne, amma na farko sai zamo kalmar shahada. Dan adam ya tabbatar da babu wani abin da za a bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ya da Annabi Muhammadu jakadan Allah ne zuwa ga duniya. Shi yasa sai sauran rukunan suka zo a baya.
Amma kalmar shahada, domin sallah, azumi, zakka, aikin haji ba za su yi amfani ba matukan ɗan adam bai yadda da Allah ba kuma bai yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan su ne abin da ya kamata ɗan adam ya sani, kuma abin da ake karantar da mu kenan. Abin da matsalolin da ke faruwa a rayuwa kenan, rashin riƙe Allah da yadda da Allah, matukan rikewa da kuma yadda da shi. Wannan shine abin da yake karantar da mu kenan. Wannan shine abin da yake kira da suna tauhidi, kaɗai ta Allah. Allah nan shine ke baka, shine mai hana ka, shine mai ɗaukaka ka. In ka samu shine, in ka rasa shine. Duk wani abin da ya same ka, ka aje ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa kullum ake karantar da mu wato sharaɗin imani. Shi imani na farko, tarifi nasa shine furuci da baki. Baki zai yi furuci kuma zuciya ya tabbatar da shi, sannan gaɓoɓi su yi aiki. Nutqu bil lisan, furuci da harshe, ko kuma wa tasdiqu bil qalb, zuciya ta tabbatar da shi, ko kuma wa amalu bil arkan, gaɓoɓi kuma su yi aiki. Idan ya zama na baki ya ɗauka amma zuciya bai yi ba, akwai matsala. Zuciya ya ɗauka, baki ya ɗauka, zuciya ya ɗauka, jiki ya ɗauka, to abin da ake buƙata kenan baki ɗaya. Wannan shine abin da yake karantar da mu, kuma ya kamata mu yarda mu bi dokokin Allah kuma mu nisanci abin da Allah baya so. Ci gaba.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, ya'rifunahu, suna sanin sa. Waye kenan? Shine Annabi Muhammad. Kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka sanin ƴaƴansu haka suka san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba Yahude ya san manzo sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya san ɗan da ya haife shi. Ba Nasare ya san manzon Allah kamar yadda ya san ɗan da ya haife shi. Sannan sauran mutane, dan mene? Dan sifan Annabi sallallahu alaihi wasallama tun ba a zo da Annabi Muhammad ba, Allah ya riga ya bayar da sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin littafi. A cikin Attaura akwai sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun bai zo ba. A cikin Injila akwai siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun bai zo ba. Shi yasa Allah yake gaya muku, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, suna sanin jakada wato Annabi Muhammad kenan kamar yadda suka san wato ƴaƴansu. Sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san ƴaƴansu. To sai tambaya ta biyu, me yasa ba su yi imani da shi ba? Don kabilanci kawai. Ba Yahudi ai bai da ba Annabi Muhammad ba shine annabin Allah ba, kabilanci ne ya hana shi imani da shi. Ba Nasare ba, shi ma ba wai bai yarda da Annabi Muhammad ba ne, amma kabilanci shi ya hana shi imani da shi kawai. Domin na farko ba Yahude tunaninsa cewa annabi da zai zo na ƙarshen zamani zai zo a cikin Yahudawa ne. Haka ma ba Nasare, annabi da zai zo ƙarshen zamani zai zo a cikin Nasara ne. Da ya tashi fitowa kuma sai ya fito a cikin Balarabe. Wannan shine asalin ƙiyayya da gaba na Bayahude da Banasare akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna ma Annabi hasada da ƙyashi da ƙeta da duk wani abin da bai tsaya ma kan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wanda ke bin littafin Alkur'ani ko ke bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to suna gaba da shi, suna shirya masa makirci duk kowace irin hanya. Saboda haka sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya riga ya karantar da su, kuma sun sani a cikin littafin su tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani. Amma me hana su bin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ba don komai ba sai kawai dan hasada ne kawai da kiyayya da ta'assubanci da kuma kabilanci. Shi ya hana Bayahude ya dada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ya hana Banasare ya dada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ya hana duk wanda ke biye da ire-iren waɗannan mutane rashin yadda da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko saƙon Alkur'ani. Alhali duk musulmi ya yadda da kowane annabi. Dama sharadi, inda za ka ce kai imani da annabawa complete sai annabi wani ne kawai baka yadda da shi ba, har yanzu musulunci ka bai tabbata ba. Shi musulmi, aqida ta addinin musulunci shine yadda da annabawan nan complete baki ɗaya. Shine zai zama cikakken mutum, kuma ya zama cikakken mai addini, ya zama cikakken wanda Allah zai karɓe shi kuma ya bashi rahama. Kuma har yanzu wannan zamani zamani na Annabi Muhammad har tashin alkiyama.
Kowane irin addini ne in zai zo wannan zamani, in bai yarda da Annabi Muhammad ba, wallahi wuta zai shiga. Duk wani addini na wannan zamani ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hatta Annabi Isa alaihi salam Allah zai dawo da shi dan bai gama aikinsa ba. In ya dawo zai komai nashi a ƙarƙashin wato tsari ne na musulunci, tsari na littattafai na Qur'ani da aka saukar ma Annabi Muhammad. Dan mene ya zo a cikin zamanin Annabi Muhammad? Domin daga nan har duniya ta nade a cikin zamani ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah yake karantarwa ne, yake cewa ya arifunahu, ai sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma suna sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ‘ya'yansu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya ce alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi hasaran kawunansu, fa hum la yu'minun, ba za su yi imani ba. Kaga rashin bin Annabi Muhammad, Allah ya kiraye shi da sunan hasara. Duk wanda bai imani da Annabi Muhammad ba, bai yarda da abin da manzon Allah ya zo da shi ba, bai yarda da dokokin da ke Alkur'ani ko abin da manzon Allah ya karantar cikin hadisansa ba ko cikin Alkur'ani ba, bai yarda ba, to Allah ya kira wannan da suna mai hasara, wato ya yi hasara. Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Kaga wannan aya na karantar da mu, yana nuna mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana da girma, yana da daraja. Lokacin da annabi yana ɗan ƙarami, ɗan shekara 9 ko ƙasa da haka ko kuma sama da haka, manzo sallallahu alaihi wasallama aminsa ya ɗauke shi don su je kasuwanci zuwa ƙasan Sham. To sai suka ratse a wani wurin wani malami wanda ya san ya fahimci littafin wato Injilan nan sosai. Malamai suka ce na tarihi sai ya saukar da su, kowa ya kawo abinci ya bashi, sauran duk suka samu wurin zama. Sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu wurin zama ba, sai ya samu wani kututturin wato itace sai zauna, amma ga rana. Da ya zauna daidan wurin nan da nan kuma itacen nan sai suka ga itacen ta daga har ta yi ganye ta lulluɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan malami yana lura da kowa da kallonsa, kuma abin da yake cikin littafin su karantar wanda aka yi, duk wanda ya zauna a gindin wannan itace har itacen yi haka, to alaman cewa shine annabi ƙarshen zamani. To bayan haka ya kasance sai tattara su, ya ce waye baban wannan yaro? Sai Abu Talib ya ce ɗana ne. Ya ce ba ɗanka ba ne. Ya ce in ɗanka ne, a cikin littafi da muka karanta ya kamata tun yana ɗan wata tun yana ɗan wata 3 a cikin mahaifiyarsa a ce ka rasu. Mu a cikin littafin mu abin da ya karantar da mu kenan. Kaga kuma Abdullahi matansa Nana Aminatu, Allah ya kara mata yadda, tana da cikin manzo sallallahu alaihi wasallam yana ɗan wata 3 mahaifinsa ya rasu, kuma duk yana cikin littafi Allah ya karantar da su. Ya ce wannan ba ɗanka ba ne, ka gaya min gaskiya. Ya ce a wannan ɗan ƙanina ne, amma ya riga ya rasu. Ya ce to ina baka shawara, wannan shine annabin da ake jira, ka komar da shi Makka, wallahi in ka kai shi Sham Yahudawa za su kashe shi, don sun san siffan shi yana cikin littafinsu, kuma sun lashe takobi, ba Yahuda ya lashe takobi, ba Nasara ya lashe takobi, duk annabin ƙarshen zamanin da ya fito in ba a cikin ɗayan waɗannan addinan ba za su kashe shi kawai. Kaga siffansa wannan annabin ƙarshen zamani ne, dama shi ake jira, ka koma gida, ka koma da shi gida, in ko ka ki za a kashe shi. An gane ko? To kaga wannan da ya tabbatar annabi ya girma ya nuna ya kai lokacin, to wannan shine cikakken kiyayyensu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suna da littafi, dukkansu suna da littafi, ga kuma Qur'ani, suka iya da abin da ke cikin littafin Allah. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa tambaya yake ma mutane, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba aw kazzaba bi ayati. Ka tambayi mutane, wai cikin mutane wane ne fi zalunci ne? Wane ne cikakken azzalimi ya fi kowa zalunci? To idan baka san wanda ya fi kowa zalunci ba, sai Allah ya ce dakata mu gaya maka. Mimman iftara ala Allahi al-kadhiba, wanda ya fi kowa zalunci shine wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah Tabaraka wa ta'ala. In kana neman cikakken azzalimi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in ka samu wannan to shine babban azzalimi. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban Wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah, ya faɗi wani abu ya ce Allah ne ya faɗa, alhali ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ba. Aw kazzaba bi ayati, ko kuma ya ƙaryata wani yanki daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. To in kana neman azzalimi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan shine cikakken azzalimi. Innahu, yanda lamarin yake, la yuflihu zalimuna, azzalimai ba sa cin nasara akan duk abin da suka sa gaba. Kaga an kirayi wanda ya ma Allah ƙarya da sunan azzalimi, an kirayi wanda ya faɗi wani abu daga cikin ayoyin Allah da suna azzalimi. Idan aka ce ayan Allah, akwai ayoyi wanda kai kake iya kallon su, akwai kuma ayoyi wanda ake karantawa, nan suna kiran shi matluwa, wanda ake karantawa, akwai kuma kauniya. Kaga ƙasa yana daga cikin yankin kauniya ne, sama yana daga cikin yankin kauniya ne, haka ma mutane. Aha, haka ga sunan dabbobi ne suna daga cikin kauniya, amma wannan da muke karantawa shine matluwa, wanda yake cikin littafi, ayoyi ne kenan. Idan kaga dan adam ya ishe ka, abin da ake nufi da aya, imma ya zamo alama ko mu'jiza, duk suna iya ɗaukan ma'anan aya. An gane ko? Wannan abin da yake karantar da mu, to nan yana karantarwa cewa in kaga mutum kawai, ba sai an nuna maka cewa Allah ne ya halicce shi ba, wannan ya ishe ka kawai. Ka dubi ƙasa, waye shimfiɗa shi? Wannan ya ishe ka, in kana da hankali ka san akwai Allah. Ka dubi sama, waye shimfiɗa sama? In kana da hankali, wannan ya ishe ka sani eh akwai Allah. Wannan su ake kira kauniya. Ka dubi ruwa, ka dubi rana, ka dubi dare. Yanzu gashi muna cikin dare. Allah tambaya yake yi, ka gaya ma mutane, ku bani labari inda Ubangiji zai sanya muku dare sarmadan ila yawmil qiyama, man ilahu ghairullahi yatikum bi nahar. Wani Ubangiji ne wanda ba Allah ba zai zo muku da rana? Ya sake cewa ka gaya wa mutane, ku ba mu labari inda Ubangiji zai sa muku rana sarmadan ila yawmil qiyama, man ilahu ghairullahi yatikum bilayl. Wani Ubangiji ne wanda ba Allah ba zai kawo muku dare? Ashe dare da rana yana karantar da mu akwai waɗansu ni'imomi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ayoyin Qur'ani a wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa waja'alna an-nahara madha ma'ashan waja'alna al-laila libasan. Mun sanya dare ya zama muku lokacin da za ku huta. Ashe wani abin da zai sa ka huta wani rahama ne, hutu rahama ne a wurinka. Allah ya ce a tambaye ku, inda Allah zai sanya dare ne kawai ba rana har zuwa ranar tashin alkiyama, to wani Ubangiji ne zai zo muku da rana? Za ku kosa. Ɗan adam yana ƙosawa da abu guda ɗaya komin daɗinsa. Yanzu kaddara a ce kullum abincinka da safe da rana nama ne, an kalla ka jera wata ɗaya ko biyu sai ka ƙosa da wannan abinci, sai ga ana neman tuwo ne kuma yanzu na kai na gaji da nama nan. Ɗan adam in aka bar masa abinci guda ɗaya aka ce shine komin daɗinsa, a kwana a tashi sai ya ga ya gaji da wannan abinci, komin kyan abincin, komin kyan abincin sai ɗan adam ya ga ya gaji da wayannan da sauransu. Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Saboda haka a nan yana karantar da mu, yana nuna mana duk wani abin da ɗan adam zai yi ko kalmar da ɗan adam zai faɗa zai jingina shi da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tabbatar da Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya faɗi wayannan abubuwa. Kada ya faɗi wani abu ko ya ce ai Allah ya ce kaza, alhali aka duba Allah bai faɗa ba, ko ya yanki wani abu ko ya karyata wani abu daga cikin ayoyin Allah. Shine nace karyata abu daga cikin ayoyin Allah yana ya iya shafan Alkur'ani ko kuma ya shafi wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Kaga wani abu ka zage shi ko ka soki wannan abun wanda Allah ne ya halitta, tankar kaman ka soki ko ka zage wani abin da ya shafi ayoyin Allah. Wannan shine abin da yake karantar da mu. Aya na farko da mu karanta yana karantar da mu tauhidi, yana karantar da mu tauhidi. Aya ta biyu yana kuma karantar da mu mene? Sanin yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunda waɗanda suka ƙi yadda da shi sun tabbatar da shi gaskiya ne, to kai da kai yadda da shi, kai ya fi kamata ka riƙe shi hannu bibbiyu, ka tabbatar da annabin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin nan gaskiya ne, kuma abin da yake tare da shi kuma gaskiya ne. Wannan shine abin da ake son mu sani. Sannan aya ta gaba ana ja mana kunni kar mu zamo wanda za mu kirkiri wani abu mu jingina shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ci gaba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulullahi, ka karantar da su, ka gaya wa mutane, ka tunatar da su ranar da nahshuruhum jami'an, za mu tara su baki ɗaya. Bayan mun tara mutum da aljan da kowa da kowa, sai mu gaya ma summa naqulu lillazina ashraku, sai mu gaya ma mushrikai, aina shuraka'akum, ina abokanan tarayyan ku, ko ina abokanan tarayya na waɗanda kuka jingina su da ni, kuka ce su ma abun bauta ne. Ku zo da waɗannan abokanan tarayya waɗanda kuka kasance taz'umuna, kuke riyawa, allazi kuntum taz'umun, wanda kuke riyawa cewa su ma abun bauta ne. Ranar tashin alkiyama za a zo da waɗanda suka bar Allah, ba Allah suka bauta ma ba, suka bauta ma wani abu daban. Allah zai ce, to ina abokanan tarayyanku wanda kuka jingina su da ni, kuka ce abin da nake yi ko abin da zan yi, ko kashewa ko rayarwa ko samarwa ko azurtawa ko talautarwa, kamar yadda nake yi su ma za su iya yi. Na suke wanda kuka riya? Sai a lalaba ba su nan, kaga ba hujja. Saboda haka duk abin da ɗan adam yake yi, yan uwa, ana karantar da mu cewa ka tabbatar da me kake yi, domin duk abin da kai Allah zai maka hisabi a kai. Duk abin da kai na alkhairi ne ko na sharri, Allah zai maka hisabi. To ka tabbatar da duk wani abin da za ka yi, ka tabbatar da abin nan kana yin shi akan gaba ne, kana yi ne bisa umarnin Allah da kuma umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ya saba ma haka, to fa akwai ranar ƙin dillanci yana nan yana zuwa. Yan uwa, ai ya kamata ya zama mana abin da ya kamata mu lura da yanayin da rayuwa yake tafiya. Kai ne zaka je ka binne ɗan uwanka, da hannunka zaka binne shi, kuma ka zuba ƙasa a kan shi ka dawo. Yau ka binne wani, gobe ka binne wani, jibi sai ga kuma an taru ana maganar naka ne kuma. Abin da yake kan kowa kenan, abin da ke kan kowa kenan. To tunda ɗan adam ya san da wannan ranar yana nan yana zuwa, to ya kamata ya san me yake a rayuwarsa. Ibadan da yake, ya san me yake yi, ya san yana aikata abin da ya samu umarni daga wurin Allah, kuma yana hannuwa daga abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana shi. Nan kaga Allah yana nuna cewa duk abin da zaka yi ka tabbatar da umarnin Allah ne, abin da kake yi Allah ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka baka umarni a kai. Na'am.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Summa lam takun fitnatuhum, al fitna huna al jawab, amsan su ba zai kasance ba sai kaji suna cewa illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Hada rantsuwa, wallahi Ubangiji ba mu yi shirka ba, ba mu yi tarayya da kai ba, ba mu haɗa ka da wani ba. Fitina a nan ba yana nufin fitina ne wanda ka sani ba, a'a, jawab, amsan da za su bayar shine cewa Ubangiji wallahi ba mu yi shirka ba, ba mu haɗa ka da wani ba, ba mu bauta ma gumaka ba, ba mu bauta ma rana ba, ba mu bauta ma ruwa ba, ba mu bauta ma kowa ba. Sai ka ji suna faɗan wannan kalma. Wannan kalma ne na nadama, kuma kullum ita nadama tana amfanin ɗan adam ne a duniya, amma ka je lahira nadama ba za ta yi maka amfani ba. In ɗan adam na aikata wani abu to yayi nadama tun yana raye, amma har ka tafi lahira duk nadaman ka Allah ba zai saurare ka ba. Allah ma yana ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Har ma Allah rantsuwa yake yi da rai mai zargan kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk lokacin da ɗan adam in ya zauna shi kadai, in ya ga kyakkyawan abin da ya sai faranta masa rai, in ya ga mummunan abin da ya sai bakanta masa rai, Annabi ya ce fa anta mu'min, kai mumini ne, kai mutumin kirki ne. Wato duk lokacin da mutum ya zauna kawai, abu kaza wallahi da na yi bai kyau ba, ban kyauta ba, abin da na yi ban kyauta ba. Wato kamar yadda ake cewa ku ringa ma kanku hisabi tun babban hisabi bai zo ba. Misali, da safe ka yi gwagwarmaya, da dare ka dawo sai ka zauna, sai kana tunanin bin abubuwan da ka yi a rayuwa tun daga safe har zuwa yamma, sai ka ga mai kyau, ka auna mai kyau kuma ka auna mummuna. Mummunan sai ka yi baƙin ciki kuma ka yi ƙoƙarin gyarawa. In dai haƙƙin wani ne sai ka kai mishi, in tsakaninka da Ubangijinka ne dama sai ka roƙe shi gafara, zai gafarta maka. Amma tsakaninka da bawa sai ka je ka nemi bawan nan ya yafe maka hali tsakaninka da shi.
Amma duk roƙon da za ka yi da Allah sai ka nemi wannan bawa. Amma in tsakaninka da Allah ne, Allah zai yafe maka. Wannan shine abin da ya kamata ɗan adam ya kiyaye su ya kuma sani. Nadama tana amfani ne, 'yan uwa, a rayuwa ta duniya. Nadama ba ta amfani a lahira, ka zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali, mutum da ya laifi, ya yi wani mummunan laifi, sai aka kama shi, gashi a gaban alkali za a yanke masa hukunci, sai lokacin da yake nadama, nadama za ta yi masa amfani? Ba za ta yi masa amfani ba. To wannan misali ne na lahira. In ka je Allah, duk wani abin da za ka yi, in baka yi imani ba, baka nisanci abu ba, sannan ka zo gaban Allah, sai kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya yi da kai. Tunda ko da yake rahama na Allah ne, in ya ga dama sai ya yafe maka, in ya ga dama a matsayinka na bawa sai ya azabtar da kai. Na'am.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce ga abin mamaki, unzur kaifa kazzabu ala anfusihim. Yace duba kaga yadda waɗannan mutane suke ƙaryatawa ga kawunansu, suke ƙaryata kawunansu, suke cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Dubi yadda suke ƙaryata kawunansu. Dan mene? Sai Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Abinda su kasance suke kirkirawa gashi ya ɓuya gare su, ba su ganin shi. Sun shafa, sun duba nan, sun shafa, sun duba nan, gumakan da suke bautawa. Wa dalla anhum, Allah ya ce ya ɓuya, ya ɓuya gare su, ba su a gani. Wa dalla anhum, ya ɓuya gare su. Haka kai ma, ba ma gumakan ba, a rayuwa ta duniya, idan wani ya zama jagoranka kana wani mummunan aiki, shine jagora na club na wannan mummunan aiki, to wallahi ranar tashin alkiyama sai kun shiga tsine ma junanku idan har kuka mutu akan irin wannan ɗabi'a ba ku bari ba. Amma kafin mutuwa kuka tuba, taballahu alaikum, Allah zai karɓi tubanku. Amma kafin ku mutu kuke aikata wannan har kuka mutu, to sai kaga kuna la'antar junanku, wani kai ka samu kai wani abu, Allah ya wadaranka. Duk ne wanda za ku yi ma juna ba zai hana Allah ya sa ku a cikin su masu bautan gumakan ba, hatta irin yanayin da rayuwa yake kasancewa. Shi yasa dole dan adam abin da za ka yi, ka yi taka tsantsan kana dubawa. A kwana a tashi akwai ranar kin dillanci, akwai ranar da kowa nafsi nafsi. Mata, dubi shakuwa tsakanin mace da namiji, amma za ga kowa yana gudun juna ne. Dubi shakuwa tsakanin uba da ɗa, za a kowa na kauce ma juna ne. Dubi shakuwa tsakanin aboki da aboki, kowa yana kauce ma juna ne. Saboda wannan al'amari kowa fitinan wannan rana ya ishe shi. Ai ya nuna mana cewa Allah yana cewa mai laifi ranar tashin alkiyama in ya zo ya ga ga jahannama yana kallon wuta a gaban shi, zai yi burin inda Allah zai saurare shi ya ba da ɗansa ko ‘ya'yansa. In Allah zai amshi, zai neman ya ba da fansa ya bayar da ‘ya'yansa, ko Allah zai ƙyale shi ba zai sa shi a cikin wannan wuta ba, Allah zai ce a'a. Sai ga kaman ko wannan fansa ko cin hancin da ya ba Allah nan ya yi kaɗan ne, sai ya ce to ga matana da ‘yan uwana, Allah na ƙara, ina ga kaman waɗannan sun yi kaɗan, to na ƙara. Allah zai ce a'a. Sai ce ga ‘yan uwana kuma wa fasilatihi allati tu'wi, Allah ce a'a. Sai ya ce wa man fil ardi jami'an summa yunji. Sai ya bayar da ƙasan ma, ka ƙasan ma ba nashi ba ne, ƙasan da abin da ke cikin ƙasan baki ɗaya, sai ya ce ya Allah gashi na miƙa su duk a sa su a wuta, wai dun ko zai tsira. Allah ya ce kalla innaha lazza nazza'ata lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Cika ya haƙuri kawai, makomanka ga ita ce wannan wuta da zaka shiga lazza. Ita kuma lazza ana sa ta fiska ne take kwashewa, ci naman mutum, ta faffasa ƙashin mutum, ga fiskan mutum sai dawo ga haƙora a fili, ga abin da sauransu. Kuma ta da'u tana kiran man adbara, wanda ya ba da baya, wa tawalla, ko ya juya da kai, ya ba da bara ga barin imani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya juya da kai ga barin bin gaskiya, ga bin dokoki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa'annan su ne abubuwan da suke ƙoƙarin karantar da mu kenan, musamman wannan wata, yan uwa, mai cike da albarka, mai cike da daraja. Gashi mun idar da 10, muna ƙoƙarin shiga, mun shiga cikin na 10 ma, muna ƙoƙarin tafiya kenan. Yan uwa, sai a yi ta ƙoƙari, kar mu yi wasa. Wata ne wanda baka tunanin za ka sake ganin wata wata.
Kamar yadda wayansu da dama sun yi buri za su kai wannan watan ba su gani ba, wayansu kuma a cikin watan ma Allah ya karɓi rayuwarsu. To tun da kai kaga kanka a ciki, to sai ka yi ta ƙoƙari ka san me za ka samu. Ai an karantar da mu saboda daraja da falala da albarka da irin ni'imomi da Allah yake zubawa a cikin watan nan kamar baya so. Har ma manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo mala'ika ne ya zo ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda uku. Mala'ika ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah yana gaishe ka, ga wani sako guda uku Allah ya ce in gaya ma. Sako na farko shine, duk mutumin da ke da uwa da uba, biyayyansa tsakanin uwansa da ubansa bai sa Allah ya bashi aljanna ba, Allah ya wadaran mutum nan. Ka ce amin ya Rasulullah. Annabi ya ce, na ce amin. Ya ce na biyu kuma, duk mutumin da aka ambace ni bai min salati ba, shi ma Allah ya wato nisanta shi da Rahman Allah. Ka ce amin. Sai na ce amin. Manzon Allah yana cewa, al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Wanda yafi kowa rawa bayan ƙasa, wanda aka ambace ni a gabansa bai min salati ba. In kana neman tacaccen marawaci, manzon Allah ba wani mutum ya hana kuɗi, a'a, annabi ya ce wanda yafi kowa rawa a duniya, man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Sai na karke shine dama mahallu shahid, mutumin da Ramadana ya shigo bisa irin garaɓasa da bonanza da Allah yake na lada kaman baya so, amma duk da irin wayannan ni'ima, yanda ya shiga Ramadana haka ya fita. Kai, wannan mutum Allah ya wadaransa, ka ce amin. Sai na ce amin. Saboda haka wannan shine abubuwan da yake karantar da mu, mu zage wurin nafilfili, mu zage wurin azkar, mu zage wurin karatun Alkur'ani, mu zage wurin abubuwa dai wanda zai kusanto da bawa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah na turo mala'iku cikin dare su kalli masu ibada. In an zo an tarar da kai kana zaune, mala'ikun nan kuma za su zo tawaga ne, wani sai su wuce, wani sai su tsaya kusa da kai. In ka yi da sallah kana addu'a, suna ce amin. Allah min kaza, suna ce amin. Allah min kaza, suna ce amin. Allah kiyaye ni kaza, suna ce amin. In sun haura wurin Ubangiji, sai su gaya ma Ubangiji, ga wani mun je wani bawanka ga abin da ya ce, Allah ba ni kaza, sai ce to na bashi saboda alfarman wannan azumin da yake. Allah tsare ni ga abu kaza, ya ce na tsare shi. Allah kaza kaza da sauransu. Saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari don mu samu wayannan darajoji, mu samu wayannan falala da wayannan daraja kamar yadda aka ba mu umarni kuma aka umurce mu. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama, kafin mu ci gaba da karatu, ya mana bayani cewa akwai abubuwa guda biyar wanda aka keɓe ga mai azumi kawai, wanda ba shi da, in ba watan azumi ko irin azumin da ake yi, mutum baya samun wannan daraja. Shine manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutum in yana azumi sai bacci ta kama shi, tankar kamar yana ibada ne. Manzo Allah ya ce wa sumtuhu tasbih, mutum na azumin sai shiru ya zauna, azumin ta kama shi, tankar kamar yana ce subhanallahi wa bihamdihi ko subhanallahi alazim. Manzo Allah ya ce wa amaluhu, sai ya ce yudha'afun, aiki mai azumi ana doubling nashi, ana bashi lada da yawa. Ya ce wa zanbuhu, sai ce maghfurun, zunubinsa abin shafewa ne. Ya ce wa du'a'uhu, sai ce mustajabun, addu'ansa abin amsawa ne. Shi yasa wani sahabi na Annabi Muhammad, idan aka ce magariba ta kusa, lokacin da zai buɗe baki yana tara matansa ne da yaransa, sai sun yi addu'a. Saboda addu'a wannan lokaci abun amsawa ne. Kana da dabino ne a hannu ko lemu ne, ka daure, ko da azumi ya kama ka yi addu'a. Addu'an nan a wannan time abun amsawa ne, akwai ijaba a ire-iren waɗannan lokaci. Ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'umma na ba za su gushe ba cikin alhairi matukan suna yin abubuwa guda biyu: suna gaugawa wurin cin abinci bayan an kira sallah, kuma suna jinkiri wurin suhur. Wani zai ce shi ya tashi bai iya suhur ba, to idan koda da ruwa ka samu ka sha, in ba haka ba ladan sunnan annabi na an wuce ka. In ka tashi daidai suhur, ka ɗibi ruwa a kofi ka sha, ko ka samu kunu ka sha, ko ɗan shayi ka sha, ko wani warwaro, kai ma ka shiga cikin layin, ka shiga layin wanda ya ci sakwara, ka shiga layin wanda ya ci tuwo, ko ya ci tuwon masara, ko ya ci shinkafa, ka shiga cikin layin waɗannan za a baka lada. Amma ka kai baka tashi, ba a tashe ka, to har azumi ya ƙare, su waɗanda suke tashi Suke yin suhur na Allah zai tarbuta musu ladan sunna na Annabi Muhammadu, sannan ba za su gushe ba, alhairi zai dinga samun su. Sannan gaugawa wurin cin abincin nan, shi ma wani zai ce shi ba zai iya cin abinci ba sai ya je ya yi sallah. Ai akwai hikima a wurin. Wani azumi ya kama shi, kamar yadda kake da juriya ba kowa yake da juriya da abin nan ba. Wani aka ce sai ya je ya yi sallah kafin ya zo ya ci wani abu, to na tabbata sallar nan ba za ta zama ingantacciya ba. Kuma sallah ana buƙatar a samu daidaituwa, a samu natsuwa cikin sallah. Zai yi ta sauri saboda abin da ya shirya zai ci, haka sai ya lalata sallarsa. Amma inda ka samu dabino ka ci ko lemu, in ba su ka samu ruwa ka sha, sai ga hankalinka ya dawo jikinka. Kuma Annabi ya ce mai azumi na da farin ciki guda biyu: lokacin buɗe baki da lokacin da zai tsaya a gaban ubangijinsa, Allah ya bashi sakamakon abin da ya na azumi. Kai ma za ka iya gane haka. Duk lokacin da aka ce magariba ya kusa, sai kaga duk gajiyan da kake ɗauke da shi da kishin ruwa da yunwan nan, sai kaga ya tafi ya barka, sai ka ji wani nishadi, kana jin daɗi. Wannan magana ne na Allah da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da za ka tsaya gaban Ubangiji za ka karɓa. Kuma Allah ya ce azumi nashi ne, as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumin nan nawa ne kuma ni zan yi sakayya da shi. Ko irin waɗannan garaɓasa, 'yan uwa, da muka yi ta samu, kuma ga lokaci Allah ya ba mu, ga halin da muke ciki na kuncin rayuwa, ga hali da muke ciki na birkita, ai mun samu makami da za mu yi ta roƙon Allah don ya yaye mana halin da muke ciki. Tunda an ce bakinka kai da kake azumi, Allah yana jin kamshi fiye da kamshin almiski. Kai wari zaka ji bakinka yake, amma Allah kamshi yake ji. Saboda mene? Kana ɗauke da abu mai girma mai daraja. Da yan uwa, kar mu bar azumi ya fice sai mun yi ta roƙon ma ƙasar mu halin da muke ciki, Allah ya dawo mana ƙasar mu ta dawo lafiya. Duk abubuwan da ke faruwa a wayansu wurare, Allah ya kawo mana da su. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
To wannan aya da malam ya karanta mana ko an mai karanta mana, yana karantar da mu a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in Annabi ya zo yana wa'azi, ba wai musulmai ne kawai suke zo saurari wa'azin Annabi ba ko sahabbai, hatta wanda ba su imani ba suna zuwa saurari wa'azin manzon Allah. Amma kun san yanayin da su suke sauraro, suna sauraro ne don izgili kawai, ba wai don su yi imani ba. Shine Allah yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mishi cewa a cikin waɗannan mutane akwai wanda yake sauraron ka ya Rasulullahi, suna sauraron ka su ji menene zaka ce a cikin abin da kake kira na wa'azi, na nisantar da mutane game da abin da suke yi wanda ba kyau, kuma su tsaya. Cewa wa minhum man yastami'u ilayka, a cikin su akwai wanda yake zuwa ya saurari abin da kake karantawa. Wa ja'alna ala qulubihim akinna, sai dai ire-iren waɗannan duk abin da zaka faɗa ba zai musu amfani ba, saboda zukatan nan an sanya wani abu kamar dalma haka, wato kunninsu na an sa dalma, duk abin da zaka shiga da gaya musu ba za su fahimce shi ba. Haka nan kuma bayan haka a cikin ainihin kunninsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun sa wani abu mai nauyi wanda ko an faɗa ba za su yarda da shi ba, ba za su yi imani da shi ba, ba za su bi dokokin Allah ba tabaraka wa ta'ala. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, yana bayar da siffan waɗannan mutane da kuma halayen da suka kasance, sai yana cewa wa in yarau kulla ayatin, idan suka ga kowace irin aya, la yu'minu biha, ba za su imani, ba sa imani da ita, hatta idza ja'uka, har lokacin da idan suka zo wurinka, yujadilunaka, suna sai kaga suna jayayya da kai ya Rasulullahi. Allah yana cewa za ka ji suna cewa abin da kake yi bai zama face illa asatirul awwalina, sai face tatsuniya ne na mutanen farko. Bi ma'ana wai Qur'ani tatsuniya ne. An samu wani ma Sai zo ana kiransa da suna Nadar dan Haris, sai ce ku zo, ni ma na je na samo daga ƙasar Farisa, ƙasar kaza, abin da Muhammad yake gaya muku kaza da kaza da kaza, na ina izgili da Qur'ani kawai. To da dama akwai wayanda suke zuwa dan su saurari abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, amma su ba masu imani ba ne, ba don kuma su yi imani ba, don su je sai su faɗa. In sun tafi sun taru a cikin mutane, kun ji abin da Allah Muhammad ya faɗa yau kuwa, sai a fashe da dariya, har ya ce kaza, ya ce kaza. Ji ne na izgilanci kawai, ba ji ne na imani da kuma yadda da abin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ba. Na cewa
وهم ينهون عنه وينعون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wayannan mutane alhali kuma ana hana su daga ire-iren wayannan abubuwa, kuma suna nisantan game da abin da ya shafi wannan littafi. Allah ya ce wa in yuhlikuna illa anfusahum, su ba kowa ba komai ba suna halakar da kowa ba sai kawunan su. Wato wayannan abubuwan da suke yi na makirci da littafin Allah, ba kowa suke halakar da shi ba sai kawunan su. Wa ma yashuruna, alhali ba su san kawunan su suke halakarwa ba. Bi ma'ana abubuwan da yake shafi wannan littafi na Alkur'ani da abubuwan da ake karantarwa, Allah na faɗi cewa ana hana masu ƙoƙarin sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ba sauraron za su ji ne don su yi aiki da shi ba, za su ji ne don su ɓata musulunci ko su je su faɗi wani abu na izgilanci. To lallai Allah waɗannan mutane ya yi musu tanaji da azaba ranar tashin alkiyama. Wannan shine abin da ya kamata yan uwa mu yi ƙoƙarin sani, muna ƙoƙarin kiyayewa don mu dace mu samu lada, mu samu rahama na Allah Tabaraka wa ta'ala game da wannan littafi mai tsarki, game da wanda aka saukar masa da wannan littafi Alkur'ani mai girma. Mu riƙe shi da kyau, mu kula da wurin karanta shi, mu kula da kuma amfani da abin da ke cikin Alkur'ani, mu tuna da abin da tadabburi da abin da ke cikin Qur'ani. An samu wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah wata rana ya zo wurin wannan sahabi ya ce ma wannan sahabi, zo ka karanta min waɗansu ayoyi daga cikin Alkur'ani. Annabi ya ce ma wannan sahabi, ya zan karanta maka ya Rasulullahi, alhali wannan littafi kai aka saukar maka da shi? Annabi ya ce, ina so in ji daga bakin wani na ne. Da mutumin da yana karanta, wannan sahabi yana karantawa, yana karantawa, sai ga idanun Annabi ya yi ja, alaman kaman hawaye yana son ya fita daga ainihin idon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. Inda mutane suna tadabburi, suna lura da yanayin yadda aka aiko ma Annabi farkon wannan wahayi, don ita wahayi ta kasu gida biyu. Akwai lokacin da idan mala'ika ya zo yana karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, Annabi yana samun wahala, yana samun abubuwa haka a jikinsa idan ya zo masa cikin siffar mala'ika ke. Amma wani lokaci zai zo masa cikin siffar mutum. Annabi aka tambaya, Annabi ya ce idan ya zo a cikin siffar mutum ya fi min sauƙi, na fi samun sauƙi da mala'ika zai zo yana karantar da ni wani part, wani yanki daga cikin Alkur'ani. Har ya kai in ana karantawa Annabi sauri sauri yake don kar ya manta wani aya ko wani kalma saboda girman Alkur'ani. Har Allah ya lamunce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mai karatu ya zo yana yi, ku ƙyale shi kawai. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, tara maka wannan Qur'ani a kirjinka da karanta shi yana wurin mu ne. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama in dai mala'ika ya zo ko zai karanta izifi 1000 ne, Annabi bai cewa komai. Yana gama karantawa sai ga jawabin ya zauna ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har Qurayshawa suka ce, domin akwai wanda ake kira Abdullahi, shine wanda ke rubuta, yana daga cikin kuttabul wahayi, rubuta Alqur'ani. Da zaran Annabi ya kira wa sun zo, ina kaga yan jarida suke yi, kowa da bayro da takarda, to haka za ka sun kewaye Annabi. To wahayi ya zo kenan. Ma'anar wahayi a nan, an saukar ma Annabi wani aya daga cikin Alqur'ani. Kowa da ainihin takardansa da abun nan, Annabi na karantawa suna rubutawa. Qurayshawa suka ce ma Abdullahi, yanzu duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah za ka dinga rubutawa? Kar ka manta Annabi yana da sifa biyu. Mutum ne mai hushi wani lokaci, wani lokaci baya hushi. Idan yana halin hushi za ka rubuta abin da yake gaya muku? Abdullahi sai je gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da Qurayshawa suka ce. Sai Annabi ya ce, ya Abdullahi, ina son gaya maka, Duk wani abin da ka ji na faɗa, ina cikin halin fushi ko ina halin rashin fushi, wallahi ka rubuta. Ya ce la yakhruju min hadha ila al-haq, ba abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. In duk halin da ka zo ka tarar da ni, inda ina karatun Qur'ani, rubuta, na san abin da nake yi. Ba abin da ke fita daga bakina sai mene? Ila al-haq, sai gaskiya. To haka annabi ya ta fama. Qur'ani na ana saukar da ita kaɗan kaɗan, kamar shi suratul an'am nan da muke ciki, an saukar da ita complete ne, an saukar da ita baki ɗaya ne. Ba wai akwai ayoyin da ake saukar da su kaɗan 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 kaɗan, akwai kuma wannan sura complete nata aka saukar da ita. Kuma mala'ikun da suka yi ma wannan sura rakiya sun kai mala'iku kamar 70,000, suna zuwa suna tasbihi da kalmar tasbihi tare da su. Dan hikima in mala'iku suna ana zuwa da Qur'ani saboda kar shaidanu ko waɗansu zo su yi ƙoƙarin cusa wani abu a cikin wato ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Saboda wani lokaci a Makka da wani sahabi ya zo, lokacin ba haramta shan giya ba, ya zo zai yi sallah, ya zo yana karanta suratul kafirun, ya ce kul ya ayyuhal kafirun, zai ce la a'budu, zai kore, sai ya tabbatar ba ma bautawa ko ba za mu bauta ma abin da kuke bautawa ba. She ya ja da lamalif na sai ce a abudu, bi ma'ana muna bauta ma abin da kuke bautawa. Kaga me ya kawo haka? Sun ƙoƙarin shigar da wani abu, wannan sharrin shaidan ne da sauransu. Daga nan Allah ya ce allazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamuna ma taqulun. Har ya kai lokacin da aka saukar da aya, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Lokacin da aka haramta shan giyan baki ɗaya. Kun ga musulunci abu ne mai sauƙi, da yake imani bai shiga cikin zukatan mutane ba, sai Allah yana bin mutane a hankali. Duk abin da annabi ke yi a garin Makka, ana bin mutane ne a hankali, ana bi a hankali, a hankali, a hankali. Lokacin da imani ya riga ya zauna a zuciyarsu, to shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke hukunci. Ina fata ana ganewa ko? Saboda haka wayannan su ne abubuwan da ke karanta da mu. A ƙarshe yan uwa, wannan littafin ne ƙoƙarin kama shi hannu biyu, mu yawaita nafilfili, ba mutum ya zauna cewa sallah ya rage kwana kaza ba. Kai kana Allah Allah sallah ya kare, sahabai kuka suke yi. Kana tunani ka ɗauka kaya iri kaza, ka riga kawa na nama ka sai kaza kaza, kai shine damuwanka. Su sahabai kuka ne suke yi. Shi wannan da shine damuwanka ko shi sahabi yana kuka ne. Dan idan watan ya wuce baka da time, baka da abun nan cewa za a iya dawo maka da watan. An gane ko? Saboda haka a nan nan nake buƙata ko a nan za mu dakata da wannan karatu. Abin da muka faɗa wa'annan cikin sa akwai kurakurai, muna neman gafara. Abin da muka faɗa daidai kuma Allah ya haɗa da mu lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku yi haƙuri, za ku ji muryar ko kuma abin da za a faɗa, ainihin mai kayan aikin baya nan, ni kuma almajirinsa ne. Assalamu alaikum.
Kun kashe ne? Yawa to.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina fata malam ya sha ruwa lafiya. Kowa sha ruwa lafiya.